الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلى الله عليه وعلى آله والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya sake dawowa da mu wata ranar nan cikin kwanukan azumi masu cike da yawan albarka. Yau azumi na kwana 7, bi ma'ana bakwayin farko cikin bakwai guda hudu ya tafi, sauranmu bakwai uku, Allah ya san suwa za su iya yanke ta, to Allah ka sa mu ciki. Bakwai ɗayan ga da ya wuce, wasu Allah ya riga ya sallame su, yanzu haka rayukansu na cikin aljanna, amma su karan kansu ba su san su ba, bare ma waɗanda ma ba su ciki su san su. To Allah muna rokanka, in muna cikin wanda ka sa su aljanna cikin wannan wata kafin yau, to Ubangijin Allah ka tabbatar da mu a ciki. Allah in ba mu ciki, to muna rokanka Allah ka sa mu a ciki. Yau ranar Juma'a ya dace wata na kwana 7 ga watan azumi, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga kasar nan na Makka zuwa kasar Madina ya yi daidai da shekara 1400 da shekara 43. Al'umman musulmi masu cika da yawan albarka, jiya in ba ku manta ba, karatunmu bisa kan ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, she muka anin gama da Taha, she muka anin zo bisa kan Alqur'an. Alqur'ani she muka yi magana cewa lalle kan Babban abin da ya fi komi a duniya shine Alkur'ani, wanda in ba shi ba duniya, kamar in ba da Kur'anin ba, zuwanka duniya bai yi amfani ba. Kuma haka ne, domin za ka je gaban wanda ya halicce ka ba ka da riba. To ka zo duniya ka sha wanga wahala da rikita-rikitan ga duka, she a kare kuma ba yi riba ba, lalle kan an dibe ta da wahala. To Allah, muna rokanka ka yi mana kariya da kariyanka, ka sa Kur'ani ta zamo mana abin da za ta yi mana gaidi har mu haɗu da kai Ubangijin Allah in kiyama ta yi, ka ba mu aljanna. Al'umman musulmai, ba za mu jima kan bayanin Alkur'ani ba, amma tare da shi inda jiya muka dasa bayani shine an yi fama a anin fidda Alkur'ani a cikin kwakwalenmu, kuma an samu da yawa cikin halittu Kur'ani bai zama komar ba, aka bar a fita cikin tafiyan duniyan musulmai, har da garuruwa ma na musulmai yanzu haka ba hukunci da Alkur'ani. Sai dai waɗanda Allah ya so, kuma kaɗan ne cikin da yawa, kaɗan nan ma akwai matsaloli. Sa'an nan aka yi ƙoƙari aka fidda Kur'ani cikin makarantunmu na anin Larabci da Musulunci da mu karan kanmu ma musulman muka gina. Yanzu kaga Kur'ani bai da rabo a makaranta. Sa'an nan aka kuma yi ƙoƙari aka fidda shi hatta cikin natija, results da za ba yaro. Kur'ani ba komar ba ne, in ya pass oho, in ya fail oho, domin bai kara komar a cikin ababa da ya dangance shi, don in ana neman core subject, Kur'ani ba shi ciki. Bayan Allah, sai aka brainwash kowa gaba ɗaya, kowa garin Allah ya waye yana fama ne dansa sukuru, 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 tun da safe sukuru, ya dawo marince kuma a nemo tice zo kuma yana karantar da shi sukuru, da wancan da wannan zai kare kuma ba abin da zai kawo, don kan ka hada sukurun nan an hada dubunsu masu yawa wanda ya wuci naka. Al'umman musulmai, nan nake faman jawo da hankalin al'umma a gano kamar lalle kan inda ana son a yi riba na duniya a kuma riba na kiyama, ta shi an koma ga Kur'ani. Shi sa malaman tarbiyya suka ce, allimu auladakum alquran, ku karantar da yaranku alqur'ani, fa yu'allimuhum alqur'ana kulli shay. Shi Qur'ani ya karantar da su komi, ko da mai shi ba zai samu wani abu ba, to abokin shi ya zamo Kur'ani. Wanda kuma Kur'ani ya zamo abokinka, to shakka babu za ka rayu lafiya, ka kare lafiya, don ba za ka bace ba. Shi yasa da Allah ya fara nuna, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Allah ya ce mun gadar da wannan Alqur'ani zuwa ga anin wasu mutane kamar haka, su ne muka zabe su cikin mutane bayan annabawa, she muka gadar da su Alqur'ani. Su waɗannan bayu Allah nan sun je kashi uku a wurin gadan Alqur'ani. Faminhum zalimun li nafsi, kashi ta farko, shi ya gaji Kur'ani amma azzalimi ne makansa, yana ci ne da Kur'ani. In kaga ana yi to akwai abinci ne, inda ba abinci ba shi ba Kur'ani. To wannan in ya karantar a biya shi, in bai karantar ma ba a biya shi. Shi yasa yana yawatawa ne da abin da Allah ya bashi yana ci. Amma ka dubi malamanmu na ƙwarai, Kur'ani da ani suka ani mai hidima suka yi fama. Sahibu Shatibi ya ce waɗannan malaman ƙwarai, laisa alqur'anihi muta'akkila, baya ci da anin Qur'ani kamar irin su Hamza Zayyat, malamin nan na Qur'ani a ƙasar Kufa. Har ya kai mai shi na tsoro idan ya taba ba almajiri harafi ɗaya, shi almajirin zai mai kyauta ko da ruwa ne, bai yadda ya karɓi, yana ga kaman ko dai abin da ya karantar da shi nan ne yaro zai bashi. Shi yasa da suka haddace Qur'ani, Qur'ani ya ɗaukaka su, ya ba su girma, shi suka zo yanzu suna tsoro, suna ga kamar ko dai abin da Allah ke ba masu Qur'ani kiyaman nan nasu ne aka ba su shi nan. Shi yasa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Ko Umar ibn Khattab ya wanga magana lokacin da budi ya zo, ya ga arziki kala kala, iri iri, musulunci ya kama arziki, kuɗi ya mamaye ko ina. Shi Umar ya fara shiga cikin halin fargaba, ya ce ina tsoro kada irin wahalan da ni da sahabbai na ƙwarin jiya, yana nufin Abubakar da manzo alaihi salatu wassalam da waɗanda suka mutu kafin shi ya zama shugaba.
Yana ga irin wahala da suka yi, kamar su Allah ya gama da su, sun yi wahalar ne don kiyama kuma sun samu. Shan su suka yi wahala kamar duniya ya sa suka yi, shi sa gashi duniya ya kawo kanshi, sun samu kansu komi sauki. Shi Umar ya zo yana tsoro kada a je kiyama a ce kana cikin waɗanda azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da moruwanku, jin dadinku a cikin rayuwar duniya. To nan ba ku ciki, bare ma Umar ba shi cikin waɗannan al'umma, al'umma musulmai. To daga nan muke ganowa cewa lalle kan in dai Allah ya ba danka ko karan kanka kai Alkur'ani, to da yardan Allah za ka kare lafiya duniya, ka je kiyama kuma ka samu rabo. To yanzu za mu zo kan litashqa. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Waɗancan arna sun je sun ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Jahal, irin su Umayya, irin su Mugira, irin su Abi Lahabi, suka je suka ce ma Annabi Muhammadu, kai shaqaita bi hadhihi da'wa, wannan wazi da ka zo kana yi, ka shiga cikin tawayayyu, shakiyai, gajiyayyu, za ka wahala sosai a duniyanka. Shan suka fara yi masa misali, ba ka ga kowa na kinka ba, manyan ga duka kowa na girmama mahaifinka, suna girmama yayanninsa, suna girmama gida da aka fito, suna girmama babanka, suna girmama rafananka, suna girmama anin kakanninka, amma kai kada duniyar Makka kowa ya kika sabida wanga Alkur'ani da ka zo da shi, shi yasa ka zamo shaki. Kaga nan su sun fahimci kamar dadin kayin duniya shine ka samu kudi, aljifun ke cika, ga ka da motoci, ga ka da gidaje, ga ka da arziki, to shine dadin kai. Na wallahi kan da talaka zai kama kudin shi last 10 cedis, ya ci 10 cedis ne yana jin daɗi. Mai kudi kudin shi 100,000 nan bai iya ya ci wannan 2,000 a cikin hankalin shi kwance. Kai taba kudin ma gashi nan aje, yana bukatan ya yi aiki da shi, amma yana gan yadda ya taba ya rage, bai son a ce cikin accounts dinsa ba koma. Shi yasa yana cikin bacin rai ne, don ga aiki yana son ya yi bai iya yi, ga kudin kuma yana tsoron ya taba. Shi talaka kuma in ya samu duka yana kashe su ne, dama kan su zo ma likafani ne kurum za bisa ne. Shi yasa shebar bai da fargaba, hankalinsa kwance, in ya tara kudin ya canye su ya kashe, ya je ya yi kwana bai kulle kofa balle ta koro, domin ka zo shi ka daga shi. Amma shi mai kudi fa, in yana zuwa baginsa na amata, in ya zo ne aje bagi, in ya tashi ya daga, in za shi kusfa bagi, zai je ban daki ko ina bagi bagi. Mai yasa? Don ya zamo bawan kudi. Shi yasa in ya tashi kwana, shi ya kulle babban main gate, ya kuma kulle falo, shi ya ma iyalansa ban kwana, shi ya shiga dakin shi shi da kansa, shi ya sa kan shi prison don kudin na wuri. Shi yasa da a ce ya tashi ya kasa tashi, shi dai a kare kofa a shiga. In Allah ya taimaka rashin tashin bakin shi ya kama, to haka zai sauro tun bai mutu ba har ya mutu. Don me yasa? Don kudin ya sa kan shi prison. Shi yasa al'ummar musulmai, labari ya kai mai kudi ne da talaka. Shi wancan talaka yana kasa, in ya daga ido ya duba mai kudi, shi ya ce, "Oh Allah, yaushe mu ma za mu irin haka?" She mai kudi kuma ya daga ido ya dube sa yana kasa, da shi da danginsa suna farin cikin dan ƙanana da suke ci. She shi mai ce, duba, ba abin da ke damunsa, hankalin shi kwance. In ya so abinci yana zuwa tun bai kai gida ba, yara da mata a yi wasansu a karbe. Da an karbi kudin kuma, kan a ce za a yi kobo, abincin nan an ci shi, kaga an daga wan an ya gudu daga nan, wan ya doki roba ya bi nan, kaga ana lashe ganye. Shi kuma da ya so abincin cikin mota lodi, butun mota lodi, inda ya zo kai gida ma ba tanka shi ba balle a sauke. Shi ya yi wahala ya samu kudin shi, shi ya yi wahala ya sai kayan, shi kuma zai haza ya kai mata daki tana zaune ko sanda zuwa ba shi. In ya kai kuma za sa cikin firijo, dama akwai tsofaffin ya cika, su ne ba ci ba kuma ba ba wani ba. Shi yasa sai ya yi rejecting dinsu, sa'an nan ya kuma sa sabo. Shi ya samu kansa da sunan shi mai kudi, amma bawa ne mai jarabta da ba wanda ke da jarabta da ya kai sa. Ashe nan idan an ce dadin kai yana bambanta da kan da mutane ke nufi. Domin da dadin kai irin namu ne, da duk wanda ya ce su ku duka da ya samu dadin kai da ya huta.
Domin an ce ya sukuni kada ya wahala, amma da ya kare wahalar shi ya fi kowa. Ya daga anin takardunsa da sivinsa da wane ne, yana shiga kamfani kamfani, yana ta kwankwasa kofofi. Karshe kamfani kamfanin da zai dinga shigan nan, waɗanda ke da kamfanin duka babu sukuru. Ka gan shi gudan kato, bai iya ma zana sunan shi. Amma yanzu mai sukuru zai zo zauna gabansa, ya ba da hakuri, ya ce ya cika. Yana fama ma ya magana da shi, ya ce ya yi busy. Ya jima yana ta zuwa yana dawowa, ya ce aje takardanka, ya zo ya dawo, har ya zo kai yanzu ma bai da kudin mota da zai zo ya tambaya an doke shi ko ba doke shi ba. A lokacin da wanda ke da wannan kamfanin zuku ne gudan kato, babu sukuru. Ashe wannan na nuna maka inda muke yawo muna ga kamar wurin dadin kai yake ba shi wuri. Shi yasa duba abin da cika da su, da suka zargi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa kai ka shakinta, bi ma'ana ka tawaya, ka shiga cikin wahala da wannan Qur'ani da aka baka. Ba samu wani lokaci mai yawa ba, kasa ga shekara 10, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗaukaka shi. Annabi ya fita Makka ana neman shi a kashe, ya shiga Madina ana maraba da zuwa, har ya kai ana fita da safe da rana a hau bishiyoyin dabino ana leke-leke, wa ake jira? Ana jiran mai dadin kai. A lokacin da shakiyai da suka ga kaman da Kur'ani zai shakinta nan, yanzu su suka zamo shakiyai. Don ya bar su. Kullum wanda ke da dadin kai yana kara ci gaba ne, wanda bai da dadin kai yana kara sauka ne. Mai yasa ba zai ci gaba ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ajaban li amril mu'min, mamaki ne da lamarin mumini. Shi mumini idan alkhairi ya same shi shakara, shi gode ma Allah. Wa in asabatu darra sabara. In abin da bai so kuma na damuwa ya same shi, shi ya hakuri. Shi yasa shi tsakanin abu biyun ga duka yana cikin farin ciki, bai da damuwa, don ya gano kamar jarabtar nan agun Allah ne. To shi yasa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Gaskiya rayuwar manzo alaihi salatu wassalam da rayuwar waɗannan mutane mun gane kamar ashe su ashakiye ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Rayuwa ya kai sun je su kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yakin nan na Badar. Annabi ya sai ya dube su kurum, ga sunan sun yi ƙato-ƙato, sun ci rakumma, sun yi mai. Kudaden Annabi da sabansa da suka bari Makka sun kwace duka zamo nasu, gidajensu duka zamo nasu. Kamar irin wannan bawan Allah da Allah ya bashi anin dama ya yi hijira, dukkan arzikinsu ya koma ya zamo nasu, suka mallake ta. Suhaibin Rumi, arzikinsa cikin Makka ba wasa ba ne. In gidaje ne gashi, in dabbobi ne gashi, in sabar kashi ne gashi. Amma da ya tashi zai hijira, shi suka ce mai kai ka zo nan, ka san asalin kai ba Balarabe bin ko? Ce eh, ka shigo garinmu kai kasuwanci kai kudi, yau za ka bi Muhammadu. To shi kenan abu biyu, in ma ka saura ka ci kudinka ko ka bar kudinka duka ka bi Muhammadu. Ya ce na zabi ku doki kudin, ni za ni wurin Annabi. Ya bar kudaden shi duka, wanda ga gidaje, ga bishashe, ga dabbobi, ga kudi, ga komai. Ya ce in na bar muku arzikina da gidadena da kayana, shin zan aminta in tafi in kai Madina ba masana? Suka ce mun baka garanti. Ya ce to na sallama muku. Ya fita Makka, ba shi ba gidan shi, ba shi ba dabbobin shi, ba shi ba arzikin shi, ba shi ba shagon shi, ya fita zero. Suka saura suna tafa tolo, suna fada kan arzikinsa. Yana kai ran da yake shiga Madina, yana shiga Madina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ga mala'ika Jibril ya sauko masa da aya. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Yace na ga cikin mutane wanda ke sadda ransa don neman yardan Allah, kuma Allah mai yawan yafiya ne, mai yawan ɗaukaka bawansa ne. Ka gan wadanga maganganu masu ban sha'awa. Nan Ubangijin Allah ke son ya dawo da agogo baya, ya nuna maka wani gwaninta mai kyau. Menene wannan gwaninta? Shine a lokacin da su suka ga kaman wannan arzikin nasu da suka anin samu da wanda Suhaibin Rumi ya samu shine dadin kai.
A lokacin shi Suhaibin Rumi ya ga kamar da arzikinsa da kudinsa da duk wani abin da yake da shi, in dai ya rashi Alkur'ani da manzon Allah, ya rashi duniya da lahira. Shi yasa da zai rashi duniya da lahira, ya yadda ya ɗauki duniya ya bayar, ya so ya karɓi kiyama. Shi yasa da ayan ta sauka, Annabi na zaune kunu, she gan Aba Yahya yana zuwa, Suhaibin Rumi kenan, she tashi ya saya, ya kama shi, ya jinjina masa, ya ce: "Rabiha al-bai'u Aba Yahya, rabiha al-bai'u Aba Yahya." Ai uban Yahya ya yi kasuwanci kuma ya yi riba, ya yi kasuwanci kuma ya yi riba. Wani kasuwanci? Ya doki duniya duka ya ba 'yan duniya, ya rungumi Ubangijin Allah wanda ke da duniya da lahira. Ashe wannan shine daɗin kai ta gaskiya, ba wanda su suke gani ba. Suna ga zaman su shan giya da ababa da suke aikatawan shine daɗin kai. Ashe wayo, ba wurin ne daɗin kai yake ba. Inda daɗin kai yake yayi nisa da inda suke zata. Shi yasa duk wanda ke son daɗin kai, duk wanda ke son anin kwanciyar hankali, duk wanda ke son ya anin samu aminci, to ya tabbatar cewa samun amincin duniya da lahira gaba ɗaya ba shi inda ake nema, inda yake daban da inda mutane ke nema. Ka je sukul ne don ka huta, baka huta ba. Ka shiga politics ne don ka huta, baka huta ba. Sau nawa ana sa anin Muntaka rantsuwa da Kur'ani, ya yi rantsuwan kuwa? In gaskiya ne gare shi, in karya kuma ne na gare shi. Ya kwaso ya yi ma mutane, ya yi ma mutane, amma bai ma mutum guda kadai ba. In shi ya sa shi cikin farati zai yi talla, duniya ya fita da shi. Sau nawa ne Nana Akufo-Addo bai yi wahala ba, His Excellency, amma da ya karɓi sarauta yanzu wahalar shi ya fi wancan. To bai sani, shi in ya sauka zai gane kamar inda ma bai zamo sarkin ba da ya fi masa amfani. Don ba daɗin kai wurin. Abin na musu kamar tara kuɗin, ka pakin shi, ka park, ka ci, ka ci, har ya kai jikoki da tabakunni shine daɗin kai. A lokacin da kakanninsu da malamansu da ke Turai ba haka suke ba. Yanzu kamar da yake zaune, duk wani shugaban kasa na Afirka, ran da za a ce mai tashi ka bar gidanka, to shi ya fara yana nema, ya kamata in tai da wa, ya kamata ya doki kayan har katon ci abinci ma ya daga. A lokacin da kuna gani da an ce Obama ya gama sarauta, in za shi hannunsa biyu ke fito White House ya shiga jirgin sama, shi da matansa an wuce. Bush da ya kare haka, Bill Clinton haka, haka kuma wannan da ya kare haka. Ashe wannan shine bambanci tsakanin mu da su. Mu namu muna ga daɗin kai shine ka tara stock mai yawa. In kana wasa motanka ya kai biyu Turai, sai ka nemi inda za ka aje shi ka rasa. Nan motan mutum guda ya kai biyar, 10, shida suna sai cikin gida bai komi da shi. Je Trasacco nan ka gani. Je nan East Legon ka gani. Kaga an park, wani na garaji, wani na waje, kowane kankanin lungu duka ana son a aje. Abin kaman ciwo, motocin har tayoyinsu duka sun sauka, kuma har wa yau ya ga sabo kuma ya siye. Yana ga kamar nan ne anin daɗin kai yake, ashe babu daɗin kai wurin nan. Ashe ya kamata mutum ya gano kamar inda ɗaukaka yake da nasara yake, ba wurin mutane suke anin kwarara ba. Shi yasa bawan Allah, har dai mun kana neman daɗin kai a gun Ubangijin Allah, hanyar shi ya bambanta. Shi yasa mu zo mu kasa daɗin kai tsakanin anin wancan da wannan. Ina nufin wancan su Abu Jahal, su Umayya da waɗanda yake sun rage, shi mu doko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma mu dora shi bisa kan faranti mu gani. Sun fita Makka suka kai Madina. Daga Madina aka yi gawansu aka bisa su, kuma daga Madinan za su tashi jahannama kiyama. Annabi ya bar Makka ya shiga Madina. Cikin shekara 1, shekara 2, kan a ce za a yi shekara 3, Annabi ya fara mallakan Madina. 7 years da ya zo, Annabi ya zama shugaban Madina bila munazi. Alhalin ya shiga Madina akwai Yahudu, akwai mai sunan shi, mushriki. Wannan mushrikin nan ana ce mai Aus. Akwai kuma mushriki ana ce mai Khazraj. Akwai mulhid wanda ba shi ba Allah, la gaba wala baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tadda dukansu a wurin, amma tare da wancan da wannan, me ya faru? Abin da ya faru hankali bai doka. Annabi ya iya cover dukansu har sun shiga ƙarƙashin sarautarsa. Farkon abin da ya ce musu mabda'iyyan, ya ce: "Ahlu Yathriba ummatan wahida." Mutanen Madina gaba ɗaya, ku duka al'umma ɗaya ne. Ka duba politics irin na manzon Allah. Alhali ya fi kowa sani.
Ya za a yi a ce Bayahude da Bakhazraje sun zama mutum daya? Amma ya yi wanga magana ne kamar yana so ya gaya musu, idan an zo wurin politics, wurin siyasa, 'yan Madina da anin waɗanda ke anin cikin mazaunan Madina, ko Yahudawa ne, ko Musulmai ne, ko arna ne, tun da batun ta'ayush ne, rayuwa ne na duniya, to mu dukkanmu dai ne, ba bambanci tsakanin wancan da wannan. Wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Shi yasa karshe su sarautan su duka ya zo ya zube Madina. Annabi shi daga Madina sarautan shi tashi. Tun wannan lokaci su suka fara fadiwa, Annabi ya fara tashi, har ya gama da Madina kaf. Yahudawa suka yi yaudara kan alkawari ya kore su, wasu suka yi yaudara ya kashe su. Wannan duka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi. Karshe da Allah zai nuna lalle kan inda dadin kai yake ba shi cikin sarautan duniya da kayan duniya, innama yana cikin son Allah da manzonsa. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة. Allah ce wanda zai yi aiki na gari, sawa'an namiji ne ko mace ne, muddin yana mumini, wannan shine sharati. Don aiki in yana da kyau, in arne yayi, tunda ba mumini bane, nan duniya alkhairin zai saura, kiyama ba zai samu kamar ba. Amma mumini ne, alkhairi nan ya same shi duniya, ya kuma same shi kuma kiyama. Shi Allah ya ce mana hadda rantsuwa, فلنحيينه حياة طيبة. Allah ce ina rantse da zati na ni Allah, in dai mutum ya yi aiki na gari, na mace ne ko namiji, kuma yana yadda da ni Allah, mumini ne, na rantse da Allah kamar na bari yayi rayuwa mai kyau. Mai rayuwa mai kyau shine kwanciyar hankali. Ba ka da komar amma kana jin daɗi. Matanka na jin daɗinka don kai ka zamo na Allah. Kai ma kana jin daɗinta don ta zamo na Allah. Yaranka na jin daɗinka don ka zamo na Allah. Har in za bitinka da Allah ake bitinka, kaga bukata ya biya. Ashe wannan na nuna cewa lalle kan inda dadin kai yake daban da inda muke neman dadin kai. Shi yasa bayin Allah, da ka baro wancan, in ka taso ka zo daga nan kuma, sai Ubangijinka Allah ya ce maka to ka kula da wani abin tada hankali, wanda shine gwanin ban sha'awa, wanda ya fi wannan da wancan, shine me? Sai Ubangijin Allah ya nuna ma ni da kai, ya ce wannan dadin kai nan da kake bukatan nan iri biyu ne. سعادة دنيوية مؤقتة بعمر قصير محدود. Dadin kai na duniya wanda ko ya yayi dadi kankani ne, guntu ne, in ma ka kare ka bar shi ko ya kare ya barka. من طلبها مجردة وحدها فسينسى ذلك في غمسة واحدة. Shi yasa wannan dadin kai nan na duniya, in ka nemi shi kadai, ba ka yi tunanin gobe ba, kowane mace ka hau, kowane namiji ya hau ki, kowane abinci ka ci, halali ne haramun ne oho, kowane kudi ka sata, kai dai kana rayuwa ne kasafai. In dai shi kadai ka nemi, to ya yiwu ka samu, amma ka zamo alade farako. Karshe saka ka cikin wutan jahannama za yi so guda pap a fite ka, she ka manta da dadin da ka ji duniya duka. Kai bar ma ba ciki za saka ka ba. Me zai faru? Faifayin wutan jahannama zai wuce kurum. Da ya wuce da hancinka, shi a tambaye ka, هل مرت بك نعيم قط؟ Kai Bush, zo nan. Inda kaga jahannama za mu maka tambaya, ka taba jin dadi duniya? Shi ce wallahi ban taba jin dadi ba. Da White House shi duka bai taba jin dadi ba. Mai yasa? Don ya nemi duniya ne kadai. Bayin Allah, أهل الدنيا من أهل النار. Shi yasa nan da an saka shi abin da zai faru kenan. يقال له, shi da kansa zai ce wallahi ban samu ba. To wannan shine dadin kai na duniya gajere wanda bai kai mu ko ina. Amma السعادة الثانية, kaga dadin kai na biyu wanda su Abu Jahl da Umayya da Mugira suka manta ba su same shi ba, balle su ji dadinsa, shine dadin kai ranar kiyama, دائمة لا انقطاع لها أبدا. Shi dadin kai ne za ta dawwama, ba ta yankewa abadan.
Wa hadhihi hiya al-matluba. Wannan shine abin da ake nema, ai shine daɗin kai da ake son mutum yayi, ya nema. Falau hasala lil insan fi hayati ma hasala min at-ta'asa, duk wani wahala da zai same ka a rayuwanka na duniya, ka gaji ka fi kowa, kai a doke ka a daure ma mota ko tarago, a ja ka cikin garin Ankara har ranka ya fita, rai rai rai, ka yanyanka gunduwa gunduwa. In ka mutu ka kare da ka gan aljanna kaf, she Ubangijin Allah ya tambaye ka, ka taba jin wahala? She ka ce baka taba ganin wahala ba a duniya. Shi ya faru tun nan duniya faru. Ka duba, Allah na ce mana, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil jannah ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Allah ya ce zai ba mu misali. Matan Fir'auna Asiyatu bintu Muzahim ta yi imani da Allah, ta yi imani da Annabi Musa, har abin tun ana boyewa ya zo fita filin wuri, da abin ya zo ƙwarara, me zai faru? Fir'auna ya bar an shirya wuta ne, aka yi kafafuwanta indororo, ai an daure kafanta daga sama haka, shi kanta na lilo ƙarƙashin wutan. Amma lokacin da wuta ke ƙone waɗanda ke jefe duka, ita abin na ƙone ta tana dariya. Kun san me yasa? Don Allah ya bar dab ga lokacin da aka fara ratiya ta, she buɗe mata aljanna tana gani. She aljannan ya mantar da ta duk wani zafi da ke cikin rayuwa ta duniya. Irin shi kuma ya faru da Annabi Ibrahim. An hada mata wuta na balbalin bala'i don a kona shi, aka jefa shi ciki, inda ya je fada ciki tam, fadiwan wuta ya tuma, waɗanda suka jefa shi, she da ya kama su ciki ya ƙone su suka mutu. Amma shi ya ja shiga ciki, yana kai wurin Allah tun yi masa wani shiri irin ta aljanna na abinci da tufafi da komai, kuma da za a jefa shi an jefa su sirara, ba wando ba riga, kamar kan da Allah ya halicce shi. Kuma ba annabi, kuma badadin Allah. Amma ana mai wannan duka Allah na gani. Aka fidda shi tsirara. Bayan an fidda shi tsirara, aka jefa shi kuma a ciki. Amma yana sauka, da yake daɗin kayin duniya in ya hadu da daɗin kayin kiyama wani abu ne daban. Shi yasa da ya je fada ciki, shi ya samu kansa yana jin daɗi. Kun san daɗin da yake ji? Dadin da yake ji a wannan lokaci shine Allah ya ba shi nasara, ya kawo masa kayan abincin aljanna, aka kawo mai rigan aljanna. Shi yasa wuta na taba, amma yana konewa, yana konewa duka. Annabi Ibrahim yana zaune ciki yana cin abinci. Can sai aka zo ana gani ya tashi cikin wuta, ya te nan, ya dawo, ya je, ya dawo. Wutan ya kare na annabi da aka sa shi cikin wutan jahannama ya fita, gashi ni na cikin riga. Dadin kai ta gaskiya kenan. Wannan shine original daɗin kai. In Allah ya sa ka dace da shi, to bukatanka ya biya. To wannan mamaki ne da Annabi Lut ya gani, ya ce, "Oh, dama da ya rafa ne sai ne ce, wan Allah ni na yi imani." Shi Allah ya zo da wannan imani cikin Qur'an don ya nuna muku Annabi Ibrahim ya tara mugayen kafirai. Bala'in da suka ga duka bai sa su yi imani ba. Shi Allah ya ce, "Fa amana lahu Lut." Shi Annabi Lut ya yi imani da shi. Inda ya yi imani da shi, tun da garin gaba ɗaya kaf ba wanda ya yi imani. Shi yana ga kaman bai ya zauna garin. Shi ya ce, "Inni muhajirun ila rabbi." Ya ke Annabi Ibrahim, ni da na fita za ni. Wanga gari ni ban iya zauna ciki. Ba kafiri, ba mumini, kowa lalace ce. Har wanga abin da suka gani, wuta ya koni kowa, kai bai ƙone ka ba. Har wai ba gane kaman Allahn ka nan original ba ne. A kai ni na bari, ni na sallama. Ba ni ba shi. Kaga wannan shine abin da ya kamata al'umma a lura kuma a gane, don a yi a kare lafiya. Bayan Allah, ta irin wanga daɗin kai shine abin da ya kamata ni da kai mu neme shi don mu ainihin samu dace a cikin duniyarmu da lahira. Inna sa'adata duniya maqrunatun bi sa'adatil akhirah. Hakikinin cewa daɗin kayin duniya yana daidai da daɗin kayin kiyama. An zo da Ibn Taymiyyah, aka sa shi prison, ya ce, "Allahu akbar. Ni da kuka gani na, duk inda aka sa ni duka aljanna na tare da ni." Ilimi gare shi, wazi ke yi, she ka kama shi ka jefa prison. To waɗanda ke cikin prison mugayen nan yanzu ya samu almajirai.
Kuma haka ne, Amerika da mutane suka musulunta cikin prison ne. Da an yi kuskure an kama irin kamar mu an jefa wurin, to shikenan mun samu original makaranta. Mun bude halaka da safe, mu bude na azafar, mu bude na la'asar, mu bude na magaruba. To in ka sa su aiki lokacin sun bar fada. Ba ya buga ni an buga shi, a'a. She ka nuna musu irin hanyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya biya hada tsakanin wannan da wannan, aka yi zaman daɗin kai. She ka ga kayi musu haka cikin prison. She ka ga waɗanda ke cikin prison nan yanzu, waɗanda ke duban su nan, she su zo suna kishin su. Mai yasa? Don suna cikin prison. In an samo ko da kwai guda aka shiga cikin prison nan, she ka ga suna raba shi tsakanin su. She ka ga suna sai suna mamaki, me ke faruwa? An kama wani bawan Allah cikin danjina daga can kasan Murtaniya. Aka je aka jefa shi cikin condemn. Suna da wani prison ana ce mai Darun Na'im. Ya yi nisa da Kalfar Madrid a cikin kasan Mauritania. Muka nemi lawyer ya fidda shi. Muna ta fama, muna fama, muna fama. Na case na ta girma ne. Karshe shi aka fidda shi prison cikin gari, aka je da shi cikin desert. Prison desert kuma an kai ka wurin, an kai ka ne kurun ka mutu. Domin babban kilishewa aka yi, ba lungu. Shi yasa in ana sanyi kanka, in ana zafi kanka, me yasa ba za ka mutu ba? Da aka je aka jefa shi wurin, she tuna kamar ya taba karatu, ya kurma ya karatu. She ya create ba da sallan juma'a cikin prison. To da sallan juma'a ya fara tafiya, she ana ga kamar mu mun kawo ku ni ku bata, amma in ana gama ku da irin wannan an jaru. Shi yasa da muka bi ka danno shi aka ce wanga ya kamata a yi shi, a fite shi cikin baka baya bata mana wadanga. Mun dai gaji don na kai wata ina fama a fidda shi, na kasa, amma da Allah ya zo mu Karimun Rahim, Allah ya taimaka da hikimansa kan a ce za yi wata an sako shi. Ran da aka sake shi yana fitowa wani gaban prison sai sujada, sai suka ce, "Oh, mun gane abin da yasa aka fite kai." Wannan shine abin da ke faruwa al'ummar musulmai. To haka ake son mai daɗin kai ya zamo duk inda yake na Allah ne. Shi yasa bai taba masuwa, bai taba damuwa, ba abin da zai tada hankalinsa. Mai yasa? Domin ka riga ka zamo na Allah. Shi yasa al'ummar musulmai daga nan shi ka kaman as-sa'adatul kamila fi dunya wal akhirah, daɗin kai cikarkiya a cikin duniya da lahira, mu'minai ke da shi maza, mu'minan mata, da salihai mutanen kirki, da salihan mata, da anin 'yan ƙwarai na maza, da 'yan ƙwarai na mata, da waɗanda ke sayuwan dare suke bautan Allah, suna da wani daɗi da suke cin cikin jikinsu, wallahi ba ka iya jin irinta. Can Central Region muka fito nan, mun je mun ba da sallah wurin, muka yi gargaɗi gwargwado. Kun san abin mamaki, bawan Allah inda ya ji daɗin Kur'ani, ya ji daɗin bagana, yau ya ja ɓoye ne bayan abin nan bango. Ana neman sa masallaci ba ganin shi, ashe wani lungu je ɓoye yana ta kuka. Sallah da muka yi cikin wani minti 40, kuɗin da aka dibi aka bani yake aljifuna yanzu, kai kai aiki wata 3 baka samun shi. Ka kai mai Kur'ani daɗin kai kuwa? Aka ce mu je kuma a zuba mana mai free. Kun san mamaki, da muka je wurin nan, E-levy ya kama anin mai nan, shi yasa ba mai. Mai gida ne damu, yana ga ka yau da za a cika min mai, amma baba ya bata abin. To da baban ya dubi motan kurum ya gane kamar wanda komin girman tank bai kai 1000 an cika, ya ce to ku ba su 1000 Ghana cedis kuɗin mai kenan a wuce. Bayan bundle farko ga na biyu kuma. Hey, za ka ce. Amma ka san abincin suna ana babbake shi ne wurin suna ka akai nan ba shi nan. Allah ka sa mu kare lafiya. Al'umman musulmai, wannan shine abin da kenan. Shi yasa fa sa'adatu kulluha, daɗin kai dukanta, fi ta'atillah, yana cikin yi ma Allah biyayya. Was sa'adatu kulluha fi sayri ala manhajillah, daɗin kai duka yana cikin tafiya a bisa ga kan hanyar Allah ne, da hanyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Yasa Allah ya ce mana a Qur'ani, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Duk wanda zai yi ma Allah biyayya, yayi ma Allah ta'a, yayi ma manzo biyayya, faqad, hakikinin cewa, faza fawzan azima. Qad, wannan kalima in ya Shiga ma fi'ilil madi faza yana nuna tabbaci, ai gaskiya kan tunda wannan bawan Allah ya yi ma Allah da manzo biyayya, to ya samu rabo kaso mai girma. Kamar Allah na cewa ne, wallahi har dai ka yi mani Allah biyayya cikin halali da haramu, inda nake son in same ka in same ka, inda ban son in same ka in rashe ka, wallahi she na bar ka yi rabo mai girma. Allah da ke da duniya yake da mutane shi ke wanga magana. Shi yasa bayan Allah, ash-shaqawata kulluha fi ma'siyatillah. Sabon Allah gaba ɗaya ita ke wahala. Shi yasa kamar muna cewa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ai mu ba mu saukar maka Qur'ani ba ya kai manzon Allah don ka tawayantu ko ka tawaya. A'a, mun saukar maka da shi ne don ka ɗaukaka. Qur'ani bai kai mutum kasa, shi ne ke ka bisa. Rashin Qur'ani shi ke kai mutum kasa. Shi yasa Allah ya ce mana wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kaga wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah, faqad hakikinin cewa ai wallahi dalla, kana neman original batacce to shine, kuma batan sannan bayyananne ne, dalalan mubina. Ko shine shugabanku ya bace, ko shine minista ya bace, ko shine mai kudinku ya bace, ko shine sarkinku ya bace, ko shine ubanku ya bace, ko waye shi, tunda ya saba ma Allah da manzo to condemn ne. Shi sa bayan Allah ya kamata mu gane lalle kan biyayyan ubangijin Allah shine daɗin kai, shi kuma ne samun rabo, shine ɗaukaka, shine hutu. Shi sa in ka dubi innan najata fi taqwallah, samun rabonka duniya da daukakanka duniya yana cikin tsoron Allah. Shi sa Allah ya ce mana wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Allah zai anin ƙwace wayannan da suka ji tsoron Allah, dukkan tsoronsa zai ƙwace su gabarin anin wani duk abin da zai rigimantar da su a kiyama na irin siradi da wani wahala, shi ya samu rabo kuma ya tashi kiyama bai da bacin rai da damuwa abadan, domin ya dace da abin da Ubangijin Allah ke buƙata. Shi sa bayan Allah, idan ka je ka dubi Ubangijinmu Allah madaukacin sarki wanda ya yi ni da kai ya anin bar muka samu dace a duniya, za ka ga kamar Allah ya ba mu abu mai girma wanda samun irinta a duniya shi mutum ya yi kamar yana yi, ba za ka iya samunta ba. Mai yasa? Don Ubangijin Allah ya riga ya gina duniyarsa bisa kan wani hanya daban wanda in an bi kai to shine za a samu dace. Shi sa bayan Allah, zancenmu na ƙarshe zan hada gabadiya, ya kai dan uwa mai sallah, ya kai yar uwa mai sallah, ya kai wanda ya kaskatar da kanshi ga Ubangijin Allah madaukacin sarki, to ka tabbatar kai ne mai daɗin kai. In dai ka yadda ka kai kanka kasa, ba ka da arrogant, ba ka da girman kai, kana son bayan Allah, kana jin daɗin su, kana tare da su, to Ubangijin Allah kuma ya yi alkawari she ya bar ka kare lafiya a duniya. Ala yakfika zajiran hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi sami'tahu anifan, wallahi innahu la'azim, law subba ala aljibal arrasiyat fa ayyu alhirman min dar an-na'im, wa hal hunaka darun illa aljanna aw an-nar. Daki ne guda biyu kiyama, ba na uku, imma aljanna ko wuta. Dadin kayin gabadanta aljanna ne, kuma ba samu shaida bin Allah da manzonsa. Rashin daɗin kai kuma wuta ne ka samu kanka, shine saba ma Allah da manzonsa. Shi yasa bayan Allah, ka daga kanka, ki daga kanki, ki dubi sama, kina mai jin daɗi don kina da Allah da manzonsa. Bawan Allah, ka anin kai kanka sama don Allah na son ka sama. Shi yasa ba abin da ya kai maganganu masu kyau, irin da'awa, irin kira zuwa ga Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Wannan wazin nan ne da shi annabi ke yi suka ce aikin banza ne kuma zaka wahala, domin ya jawo maka kiyayya. Allah kuma ce karya ne. Wallahi yi ma Allah aiki da maganan Allah da wazi bai jawo maka kiyayya abadan, shi dai jawo maka soyayya, domin Allah ke rike da zukatan kowa. Wanda za ka gaya mai ma bai so nan, zuciyan shi na hannun Allah. Kai dai gaya mai, ko da ya yi hushi, in Allah ya ga dama ya juya zuciyar ne dawo ya bi ka kuma ya so ka, ku kare lafiya. Wanda ke wannan shine Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shi yasa bayin Allah, bayan wannan da wancan, ya kamata mu sani a dinga tunawa yawma ya'tika Munkarun wa Nakir. Dadin kanka yana cikin kare lafiyar ran da za a yi maka tambaya a wurin Munkari da Nakir. Shi yasa ka sa hankali, ka sa hankali, don ba sauki ba ne. Shi yasa ya ummata Muhammad, ya ku al'umman Muhammad, ku tuna an tambaye ka man rabbuka, ba tambayanka gida nawa ka gina. An tambaye ka ma dinuka, ba tambayanka ilimi nawa kake da shi. An tambaye ka man nabiyuka, ba tambayanka wani party ka bi. Hey, a sa hankali. Kaifa bika iza saha Israfil wa nufikha fi sur wa jumi'at ma'al khalaiqi hafiyatan ariya. Ya za ka samu kanka ranar da mala'ikan busa kafo zai busa a tara mu duka? Wannan rana ga kowa na saye, sai ka ga Allah na fidda wasu, wai me suka yi? Su ne 'yan dadin kai. An bar wasu suna shan azaba, me suka yi? Su ne litashqa, shakiyai kenan na duniya. Allah kai mana kariya da wannan. Shi sa bayin Allah, kada a manta, Ubangijin Allah ya yi komar. Shi sa ya ku matasa, ga ku nan gabana, ku duka matasa ne. Kayanku da kuke sawa, ku ta sa kaya mai kama da na tsoron Allah. Ba kowane riga za ka sai ba, ka sa ma kanka, ba daidai ba ne. Wani mai toy, wani fudaddun jeans. Jiya an ganka haka an san ka doko riga ne, yanzu an tun yi shi aka nannage shi don ka zo ka sai a kira ka mahaukaci. Kuma sai ka je ka sayan kuwa. Kai da kanka ka sa shi an fufude shi, kwatojonka na waje, gwiwanka na waje, an sai maka wani riga kankani ka sa, cibiyanki na waje, an sai miki wani riga kin sa ya mashe ki kamar tsofon abin jiya, mamanki duka na waje, kowa na gani ga kan da Allah ya yi ki, wani wuri ya kumbura, kin lankwashe, kin zama wani abu, da kin sa riga full, sai Allah ya rufa miki asiri full, sai ka ce a'a, ba haka zaki ba. Wallahi ka sani waɗannan duka Allah ya tambaye ka. Me yasa na tabo nan? Yana cikin ababa da ke sa mu bacewa. Shi sa mu duba da kyau don mu iya mu kare lafiya. Shi sa a ji tsoron Allah, ya kai dan musulunci da aka haife ka cikin musulunci. Ya kai wanda kake fita da kayan da bai dace ba, har ya zo kai mutum zai yi sallah, ya shiga masallaci ka gansa, kana son ka bi shi sallah baka iyawa. In ya duka ka bayansa duka na nan bude, gashi da daudan ƙananan wando, amma yana ga ya sa mai kyau. Bature da ya yi wandon kai ka kasa yi, sai da ya maka hook hook ya kewaya, wai ka nemo baleti ka sa, haka aka yi shi don a sa. Sai kai ka ce ka sa shi, kamar ka doko tayan mota ne ka sa, ka ce ba ka sa mai finot, ka tafi. Hallaka za ka yi. To shi kenan. Shi sa in ka sa wannan, sai ka kawo taya kuma, sai ka hada, to lokacin daram dam kenan. Shi sa yanzu ka duba matasa duka tafiyan kowa ya sake. Don yana tafiya duka wandon ya tuntube. Shi yasa sai kamo shi ya ja, in ya kamo shi daga ƙasa ya ja, tafiya ya sake. Ita kuma haka, in ta fito tana zuwa, mamanta duka rami nan na waje. Ta sa ƙaramin riga kamar sabon abi. Shi yasa in za ta hau turo-turo, in ta yi haka, mamman ya zube, in kuma ta bar baya an gani. Shi yasa hannu da za ta kama mota da shi, da shi ta kama riganta sama. Wanda za ta kama anin kofa, da shi kuma ta kama baya. Amma duk da dubaran duka, sai dai an gama an gani wani wurin ta ya fita. Ya za ki yi wahala? Ya za ka sa kanka wahala? Shi yasa bayin Allah, wannan shi ke taimako wasu zinace-zinace, wasu ababen banza yake yawatawa a duniya. Amma inda an kame kai, wallahi za a kare lafiya gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Bayin Allah, Ubangijin Allah ya muku albarka, ya sa mu kare lafiya. Yau sanyi ya riga ya kami ko ina, sa'an nan kuma mun jima A wurin soma karatunmu na yau. Shi yasa muna fata Allah ya sa muku ainihin albarka. Irin gira da kuka gira mu har muka zo muka same ku kuna zaune daram kuna gira, Ubangijin Allah ya sa rabo ne na aljanna. Allah ya sa rabo ne na aljanna. Allah ya sa rabo ne na aljanna. Kamar da nake addu'a, yau sauran mu kwana 2 kenan, kwanan 10 na farko zai kare. Kun gan 7 days ga da muka gama yau, bi ma'ana kwana na dare 8 days kenan, daren 8 ke ga yau. Shi sa sauran mu kwana 2, rahman zai kare. Shi sa baka samu rahma ba kan yau, tashi kai fama, domin ya yiwu da rahman nan zaka shiga aljanna kuma bai wuce ba. Amma ya wuce, ka gama kenan. Kai kwana 10 ga ba ka taba ganin shi kuma. In ka yi kokari ciki ka gan shi kiyama, in ba ka yi kokari bai zo maka ainihin bala'i. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Na'am, ba laifi, insha Allah za mu hansa tambaya gurgudu, sa'an nan mu ainihin a kulle mazamun insha Allah. Na'am.
Sheikh, jiya akwai bawan Allah da ke tambaya wai ana iya yi ma mamaci sallah a makabarta? An iya yi sallah gawa kabari?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tambaya kamar haka, wai an iya yi ma gawa sallah a makabarta? An je da shi kabari, ba yi mai sallah ba tukun, shin za a iya yi masa sallah? Eh, babu laifi. Asali ana sallah ne sa'an nan a zo kabari. Amma in ta dauro a yi shi kabari, babu laifi. Me yasa? Misali, asari aka yi, daga wurin asarin bai yi aje ko ina shi makabartan. A'a, ba asari ba, irin ciwon zamanin ga da ya zo aka hana mutum maganin ubansa, she faru da wannan, ta wannan ba son shi ya sauro wani wuri, ana kawo shi ne dab ga inda za a bisa shi, babu laifi. Wannan ya tabbata zamanin manzon Allah, akwai wata mace ana ce mata Ummu Mihjan. Ummu Mihjan she mace ne, ita ke share masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, ran nan cikin kwanuka da Allah zai kiraye ta, she Allah ya sa ta mutu waqtul qailula, lokacin siesta. Faransa suka ce midi. Lokacin ta mutu, lokacin kuma Annabi yana cikin barci. Kuma sahabbai in an mutu ba wasa. Ba kamar yanzu da wasi ya zo, mutum ya mutu a bar shi har gari ya waye. Wannan ba musulunci ba ne. Garin Allah ya waye kuma har zuwa da rana 10, me za a yi? Ana neman shuhura? A'a. In ji babban malaminmu Nasiruddin Albani al-Muhaddis zamanina, ya ce idan na mutu a bisa ni da sauri. In an yama a bisa ni, sa'an nan a ba mutane labari. Sannan a je a bisa ni makabartan talakawa, tsohuwar kabari. Kuma an bisa ni kada a yi doro, kada a nuna wani alama kamar kabari na ne. Ban son wani ya gane ma kamar kabari na kenan. Alhalin shine malamin mujaddidi, malaman duniyan zamanin su duka sun tabbatar kaman ba wanda ya gaji Annabi zamanin mu ga kaman shi ba shi. Su Bin Baz, su Uthaymin, malaman duniya duka. Ba wani littafin hadisi fashe ya san inda hadisin yake, namban shi nawa, so nawa ne. Sannan ka shiga gidansa, don na je wurin, babba ne haka daga Jordan, ya iya ce maka je ka lungu kaza cikin library na, littafi na farko na uku, ka doko shi. In ka doko shi, ka bude page 20. Page 20 nan ta ƙasa ko ta tsakiya ko ta haka, akwai hadisin nan, wani ya rawaito da wani, ya karanta maka hadisin nan kan ka je ka bude ka doko ka kawo. Amma da ya tashi mutuwa, wai a bisa shi kan a gaya ma duniya. Shi yasa da Ummu Mihjanin ta mutu, shi sahabbai suka yi gaggawa kuru, shi suka yi mata sallah, suka je suka bisa. Lokacin share masallaci ya kai, Annabi bai gane ta ba. Ya ce, na boyan Allah. Shi suka ce, laqad matat ams. Ai mai share maka masallacin jiya ta mutu. Shani bai ce, me yasa ba ku ban labari ba? Shi suka ce, lokacin siesta ne, kana cikin midi, kai kwana ya kai manzon Allah. Ya ce, to ku kare yin haka. Yin sallah na bisa kan gawanku rahma ne gare ku. Dulluni ila qabriha. Ku nuna min kabarinta. Annabi ya tashi bukaka bukaka. In Annabi za shi, wani ya zauna? Ina tambayan ku, wani ya zauna? Shikenan, shi aka bi shi. Da aka kai makabarta, Annabi bai taba yi ma wani sallah ba, amma ya saya kanta ya yi masa sallah. Shi ya yi mata tambaya, ya ce, ya kai Umma Mihjanin, ki nuna mini na alkhairin abin da kika samu. Ta ce, ya Rasulallah, ma wajadtu akbara wa afdala min tanzifil masajid. Ban ga wani abin da na samu cikin ladana na aikin kirki Ya kai share masallaci da sheni ke yi ba, babban lada ne. Ya ce shi ya fi sheni nan. Ashe wannan na nuna wa lalle kan malamai suka ce me yasa Annabi haka? Annabi ya ji kamshi kamar sun rena ta. Don ka duba irin bison gawan nan, in mutum ya mutu kurun ba ko ba wani mai darajar ko ta yayi ni kurun ko da 5 ni ka ce sai an bisa, ko 9 o'clock kuma an ja bisa. Amma wani mai kuɗi ne shaca wani rafani na zuwa duka karya ana tara jama'a ne don in ga jama'an nan an fito da kuɗin araba a ci. Sai ka ga ana wallahi wa Alhaji wani wai na zuwa, oh ya kan sawun nan no kuna zo ne da malamai da kowa ana ta gira ba komar ba ne domin ya deserve, domin akwai kanana an ci abinci. Amma kai wasa ka mutu kana talaka to za a je a yarka ne. In ji arnan kuma shi suna gane mai kuɗin zangon mu da talakan mu. Shaka tambaye su suke wasu kremoni wuna se wai skaniya yadda ni kwa wobɛti na ɔmo ka la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba sɛ ɔyɛ ohiani a, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To mohu sɛ ɔno ɔyɛ ohiani, ɔnni biribiara. Arna ke wannan magana. Kaga ashe lalle kan addini ya zama dubara. To shi yasa tunda darura ya sa Annabi ya yi sallan gawa a wurin, to wannan darura kuma yana iya sa a yi wannan sallan gawa. Don ina tune cikin kwanukan ga na gan shi a social media, wani bawan Allah wai ya mutu kamar wata 1 ne ko wata 2 ne ko bakwai biyu aka ce a daki, ba san ya mutu ba. Sai da 'yan sanda suka karya. To irin wannan karya ya riga ya rube, ya gama rubewa. Shi yasa wannan ba su ba ku dama ma ku kusa wurin. Waɗanda za su an yi masa kayan kayansa ba ma ba da dama a taba shi. To wannan kai ba ka da dama wai a kawo shi a yi sallah, dole kabari za wuce da shi. Shi yasa an wuce da shi, to darura kenan tubihul mahdhurat, ta ba ku dama ku yi masa wannan. Allah da ke sama shi ya sani. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Sheikh, wai uba ne da yaransa ya yi ma cikinsu ɗaya kyauta.
Na'am.
Ɗayan da aka yi mai kyautan nan, shi an haife shi ne illegal, irin illegal haifuwan.
Na'am.
Aka yi mai kyauta rabin arzikin uban.
Na'am.
Bayan mutuwan shi, akwai hanya ya dawo da kyautan da uban ya yi mai haka?
Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yaro ne da aka haife shi ba wurin aure ba. To bayan haka shi baban yana ga kaman kai, in ban yanka wani abu na bashi ba, gobe an zo raba gado an fite shi ciki.
Yanka kato.
Shi bashi kyauta cikin arzikinsa. To gaskiya da ya bashi kuma shi yana ga kamar arzikin ya ci gaba. Ashe tun da ya bashi arzikin ya soma yana zuwa kasa ne. Domin asali ya yi wuya mutum mai yara da yawa ya doki kyauta zai yi, ya doki da yawa ya bayar alhalin bai da da yawa. Normal ya yi ne wannan ne, la'alla yana ga abin ya bunkasa, shi arzikin bai bunkasa ba. Yanzu da ya mutu ya kare, da yawan da ya ba yaro ya fi wanda ya saura za a raba gado. Yanzu ya za a yi? Malamai kun kwaco arzikin ne kaf ku aje. Da kun ƙwace shi, sai ku yi shi kashi uku. Balma malamai wasu suka ce Annabi ce ku yi shi a thuluth, amma shi Annabi ce wa thuluth kathir. Ku raba shi guda uku, sai ku doki one third ku bashi. Bayan kun doki one third kun bashi, Annabi ce one third ma yana da yawa. Bi ma'ana in an iya a rage, a rage, amma ba iya ragewa a yi wannan. Shi Annabi ya ma mutane wasilci, kaka yadda za ka yi kyautayi ko za ka yi taimako, ka doki ainihin rabin kudinka ka yi. Allah bai son haka. Ina fata na ganowa. Allah na son ko lokaci za ka yi, ka raba kuɗin kashi uku ko kasa ga kashi uku. Bi ma'ana, in ka doki ainihin one third ka bayar, ko kuwa a'a, shi one third nan ma, one nan kuma ka kuma mai wawura, in ya so ka duka ka kara kan two third nan, in ya so ka bayar wannan, wannan babu laifi. Shi yasa duk abin da aka bayar ya wuce gona da iri, muddin akwai masu cin gado, to Musulunci ya ba da dama a dawo da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, tambaya, wai mutum ne Allah ya masa rasuwa, kuma dan wanka ne ko uba ko kani ko baba ne ko yaya ko diya, shin kai ka bisa shi cikin gida? In dai akwai makabarta wurin bison musulmai, to bisa shi wurin nan ya fi alkhairi da bisa ainihin wannan. Domin wanda ke mutuwa inda za bisa shi shine ba annabi. Annabawa kada ke mutuwa inda za bisa su. Amma banda annabawa, kowa ya mutu a kai shi inda ake bisa kowa. Domin abin da mutane ke kula da shi ne ba su ganowa. Kaga arzikin nan da kake da shi nan ba naka ba ne, riko ne aka baka. Shi yasa in ka riga ka depart, bai zamo naka ba, ya zamo na waɗanda ke da rai.
Shi yasa kada a kawo gawanka ya block. Shi yasa Umar bin Khattab, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, inda ya tashi zai mutu, she ya nemi diyansa, matan Annabi Aisha, ya ce ina son ki bani izini a bisa ni cikin dakin ki tare da mijinki. Kaga ashe makabartan nan domin dakinta ne Annabi ya mutu, kuma inda ba Annabi ya mutu wurin ake bisa shi. Sha ka fita Aisha, she zo kabari. Shi yasa har wa yau dakin mijinta ne, tana iya shiga wurin kowane lokaci da ta ga dama. Shi yasa da babanta, mahaifinta, khalifanmu na farko ya tashi zuwa kiyama, she nemi a bisa shi kuma da manzon Allah. Shi yasa aka yi bison Annabi na nan first gaba kamar haka. Inda Umar ya mutu, Abubakar ya mutu, inda aka nemi shaka za ka bisa shi kuma haka. Shi yasa ba daidai aka bisa su ba, a Annabi na gaba, wannan bi. Shi yasa lokacin da Umar bin Khattab kuma ya tashi mutuwa, shi kuma ya nemi Nana Aisha ta ba shi izini, wa a ja a nemi izini ta bayar a bisa shi wurin abokinsa Abubakar. Yana kunya ma ce manzon Allah. She Nana Aisha ta ce to, in ka rigaye ni mutuwa na baka, amma na rigaye ka mutuwa wurina ne, zan kwanta tsakanin mijina da babana. She Allah ya sa Umar ya rigaye ta mutuwa, she aka cika alkawari, aka bisa Umar, she ita aka bisa ta, ba inda aka bisa Annabi ba. To kaga wannan shine. To kai wani daraja kake da shi ne domin ka mutu sha bisa ka wuri? Ana so a gwada shi ke da filin. Ko ku yafe mini, ya zama Bayarube. Ka je Lagos ka gani su an bi bisa su haka nan. Ba shi bane. Ka je a bisa ka inda ake bisa kowa. La'alla rahman Allah da yawan sallama da ake yi ma makabarta ya kai ka, kai kuma ka samu yafewa. Amma sha ka bisa kai kadai, kan shekara 2 an manta, kana zuwa tone ka kurum, a je a yi filin wani gida da shi. Ka baro. Ina fata na ganowa. Shi yasa in kai wasa ka fita kai kadai, to kura ya ci. Amma kana tare da ragunan, kura ya zo wurin. Bai, don kuna da yawa. To shi yasa a je a hadu ya fi da a rarraba a wurin bison. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Na'am. Alaikum salam.
Kuna masallaci kuna sallah.
To, amma ni ba ni ciki. Aha, ina ji.
Cikin ku Akwai masu dauda sosai.
Na'am. To.
Waɗanda ko ba ka kusa kusa da su kai sallah.
Na'am.
Akwai hanya kore su cikin masallaci?
Tambaya, wai masu dauda sun yi muku yawa masallaci, kuna da dama ku kore su? Eh. Irin masu kawo kazunzumi masallacin, ku kore su. Masu kwana masallacin, ku kore su. Duk masallacin da ake kwana, in kai sujjada, wari masallacin nan yana sa wasu amai, ba ka taba sani ba. Wani ma cikin kwanan ba ma baki kadai ba, har da malam mai ban faɗi suna ba, yana iya sake kaya. Sai sa ku sa hankali. Allah ya ce mana, ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ƴaƴan Annabi Adam, ku riki adonku a wurin kowace masjid. Nan masjid ana nufi sallah. Kowace sallah ka riki ado, bana ka sa kaya mai kyau. Shi yasa Tirmizi ya rawaito hadisi, duk wanda ya sa singlet ya sallah bai da sallah muddin yana da riga. Domin dalilin da Annabi ce mana al'auratu hahuna, ya ce al'aura na namiji daga surra na ila rukuba, cibinka zuwa anin kwantonka nan. Shi kenan shaka doki ya samu wani guntun nika don bole ya dan kai wani, shi kenan ya samu wani singlet nan gana waje, shi kenan. In kana da riga guda tare da singlet, in ka sa singlet kai sallah, baka da sallah. Kuma yana da yawa cikin matasa. Shi yasa mu koma mu dubi ya ma'aiki yayi sallah, wannan ya taimaka mana. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana alkhairi mai yawa. A bayan Allah muna kai ta'aziyyar mu zuwa ga liman wanda Allah ya karbi ransa sakaran jiya. Allah sa ya je a sa'a, Allah ya gafarta masa, Allah hada shi da mala'ikun rahama. Almajiri na kuma Malam Imran, shi kuma haka mai ba da sallan tarawih, Ubangijin Allah ya kiraye shi sakaran jiya, muka kai musu ta'aziyya, muka yi sallah ma a wurinsu. Allah sa shi ma je a sa'a.
Allah sa shi ma je a sa'a, Allah sa aljanna shine makomansa. Ba shi kadai ba, mamata duka baki ɗaya da abin da suka bari, Allah muna rokanka ka jin kansu. Allah muna rokanka ka jin kansu. Allah muna rokanka ka jin kansu. Allah ka sa su kare lafiya, Allah ka sa su kare lafiya. Shi yasa bisa kan wannan, kakanninmu duka muna musu addu'a, kamar dai mai daki na ta farko uwar gida, baba da umma suna nan, to Allah sa mu kare lafiya. Ita na biyu, ba baba ba umma, Allah ka sa sun je a sa'a. Allah ka ba su aljanna. Na uku akwai baba akwai umma, Allah ka sa ni da su mu kare lafiya. Na huɗu ba baba akwai umma, to Allah ka sa mu kare lafiya. Allah ka sa mu kare lafiya. Wannan shine abin da ke faruwa. Allah sa mu kare lafiya insha Allah. Jazakumullahu khairan jaza. Allah biya mana bukatun duniya da lahira.
Insha Allah ta'ala. Shiri yakini agogo.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamila.